Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa daga nan fa'ida ta kowa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Goma ta wallafa. Idan masu sauraro za su iya tunawa, mun kwana ne a inda muka ji Sumayya da Muktar sun idar da sallah asuba yayin da suka jiyo kakarin amai a tsakar gida. Sumayyan tana ta faɗa wa Yaya Muktar ya je ya ga menene, Fa'iza ce fa take ta kwara amai. Ya ce mata ba zai fita ba, yana kammala abin da yake ya shige ɗaki ya kwanta. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Zuciyar Musulunci ya sanya ta ta kasa daurewa, sai ta miƙe ta fidda hijabin jikinta ta nufi ƙofa. Sanya baki ya yi ya kira ta tare da tambayar ta ina za ta. Zan je na duba ne. Bai kyautu da mutane cikin gidan ba kuma a ƙi fita a duba ta. Ba mu san me ke damunta ba. Kai ya girgiza. Dawo, tausa nake so ki min. Ka yi haƙuri na je na duba ta ɗin. Minti 2 kawai zan dawo sai na yi maka tausar. Idan ban isa da ke ba, shi kenan kina iya hakan. Yana ya faɗa yana mai da kansa ya kwantar kan fulo. Sai jikinta ya sanyi, ba ta son saɓa masa ko kaɗan. Saboda haka ta juyo a sanyaye ta haye gadon. A taushashe take masa tausar tana leƙen fuskarsa ganin ya ƙi kula ta har ta soma tara ƙwalla. Ba ta iya jure fushinsa. Sai ta ji kawai ya birkito ta yana mata dariya ƙasa-ƙasa. Raguwa kawai sarkin kuka, ya faɗa yana lakuce mata hanci. Dariya ta saki ya shiga mata cakulkuli. Ƙarfe 10 ya gama shirinsa zai fita. A tsakar gida daga can bakin ƙofar ɗakin Fa'izan suka ganta zaune dirshan a ƙasa. Ta wani wargaje can ƙafa can ƙafa tana numfashi da ƙyar. Da sauri Sumayya ta ƙarasa inda take tana faɗin, "Hasbunallahu, lafiya Fa'iza?" Ba ni da lafiya, ta faɗa ƙasa-ƙasa da ƙyar. Ta ɗaga kai ta kalli Muktar da bai ƙaraso gun ba, yana tsaye abinsa bakin ƙofar ɗakin Sumayyan yana ɗaura agogo. Yaya Muktar, ko asibiti za mu je? Bai ce komai ba sai hannunsa da ya sanya cikin aljihun wandonsa ya zaro ₦2,000 ya miƙa mata. Gashi, sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya. Ya sanya kansa soro ya tada mashin ɗinsa ya fice. Tana jin rufe ƙofar gidan nashi ta miƙe tamkar ba ita ce Hajaran majaran ba. Duk da yanayin jikinta ya nuna ba ta da ƙwari sosai, ta sakarwa Sumayya harara sannan ta wabce kuɗin da ke hannunta. Babu inda za ki raka ni, munafuka, ta faɗa tana shigewa ɗakinta. Kaɗa kai Sumayya ta yi cikin zuciyarta tana faɗin, Allah ka shirya, wato hali zanen dutse. Tana ɗaki tana shafa mai bayan ta kammala wanka, ta jiyo fitar Fa'izan. Suna zaune za su ci abincin dare. Bayan ya kammala komai tana gabansa ta yi kyau cikin kwalliyar les ja mai adon baƙi tana zuba masa abinci da ta shirya musamman saboda Fa'iza. Ta yi sallama ta shigo ɗakin fuskar ta ƙunshe da murmushi, hannunta riƙe da farar takarda. Ɗaya daga cikin kujerun ɗakin Sumayyan ta samu ta zauna, fuskarsa a haɗe ya dube ta. Daga ina kike 8 na dare? Sai ta rausayar da ido. Haba mana Muntari, ka tsaya ka ji da na zo maka da daddaɗan labari. Ba wannan ba, ki fara amsa min tambayata. Daga ina kike? Kash, labarin da zan baka yanzu duka ya fi wannan muhimmanci. Amma tunda ka nace sai ka ji, to daga asibiti nake. Jikina ya rikice sai na wuce gida na kwanta a can. Sai da magariba na ɗan ji dama-dama. Shiru yayi ya soma cin abincinsa. Ganin haka ya sanya ta ce, Ka gode wa Allah Muntari, Allah ya kusa cika maka burinka da ka daɗe kana fata. Ka kusa zama baba. An auna ni ina da juna biyu har na wata 2. Ƙwarewa ya yi da lomar abincin da ya kai bakinsa, sai ya soma tari babu ƙaƙƙautawa. Cikin hanzari Sumayya ta miƙa masa ruwa. Cikin hanzari Sumayya ta miƙa masa ruwa tana jujjuya maganar cikin ranta. In dai hakan gaskiya ne to ya tabbata ita ce ba ta haihuwa. Sai da ya sha ruwan sosai sannan ya ajiye kwaf ɗin. Hannu kawai ya miƙa wa Fa'iza wadda ke ta doka murmushi tana nuna farin ciki. Ya sanya Muktar ƙwarewa. Tabbas burinta ya kusa cika, zaman Sumayya cikin gidan ya kusa zuwa ƙarshe. Ta kusa raba Muktar da kowa sai ita. Takardar ta miƙa masa don ta fahimci ita yake son gani. Ya buɗe ta sosai ya shiga nazarinta daga farko har ƙarshe. Ga shi nan rubuce-rubuce ne.
A jiki, ciki ne ɗan sati 8, amma sati 8 fa suka rubuta. Zai yi har ya buɗe bakinsa zai yi magana, sai kuma ya fasa. A yanzun ba muhallin yin maganar ba ne, akwai muhallin yin ta. Saboda haka ya nannaɗe takardar ya cusa cikin aljihunsa, ya janyo abincinsa ya ci gaba da ci. Dukkaninsu, Sumayyan da Fa'izan, sai suka zuba masa ido cikin mamakin ganin bai ce komai ba. Fa'izan ce cikin zaƙuwa da son jin abin da zai faɗa ɗin ta ce, "Ya baka ce komai ba Muntari? Allah ya yi maka kyautar ɗa, ka daɗe kana jira amma ban ga ka nuna komai ba, baka ce mun komai ba." Kansa ya ɗaga ya dube ta, "Na ji kuma na gani ko? Zan kuma magantu, amma lokacin yin maganar ne bai yi ba. Je ki sai da safe, Allah ya inganta ko?" Jiki a sanyaye ta miƙe ranta cike fal da mamaki. Ta yi zaton zai ɗauke ta ne su yi rawa su yi juyi da murna. Ta yada wa Sumayya habaici yadda ta ga dama, amma duk da hakan ai lokaci na zuwa. A sanyaye Sumayya ta dube shi bayan fitar Fa'izan. "Amma yayi Muktar, kamar bai dace ba abin da ka yi. Sai nake ganin murna ya kamata ka nuna irin wadda baka taɓa nunawa ba. Ɗa fa da kuke muradi shi Allah zai baka." Kansa ya ɗaga yana duban ta fuskarsa ƙunshe da murmushi. Sai kuma ta ga ya ƙyalƙyale da dariya. "Yanzu Mai Sumi, ko da haka ne ya cancanci na yi murna? Haɗa iri da waccan matar? Fa'iza fa, wadda ni da ke duka mun san halinta. Ba ni da muradin samun zuriya da kowace mace a duniya sai ke. Ke ce nake so ki zamo ta farko da kika sama min zuri'a. Ki bar maganar nan don Allah. Ba na so in sake jin bakinki game da ita in dai na isa da ke." "Insha Allahu," ta faɗa zuciyarta na karyewa. Ina ma, ina ma, ina ma tana da ƙarfin yaƙi da ƙaddararta. Ina ma tana da ikon baiwa kanta haihuwa. Ina ma a ce za ta iya samarwa da Muktar cikon farin cikinsa. Duk da ba ta da wannan ikon, amma ba ta jin daidai da daƙiƙa ɗaya bakinta zai rufe ko ya gajiya wajen roƙon mai bayarwa da ya albarkace ta, ya azurta ta, ya kuma ba ta haihuwa saboda karamci, tausayi da kuma jin ƙansa. Sai ta yi ƙasa da kai, hawaye na ɗiga. Da sauri ya ɗaga kanta suka haɗa idanu. Da murmushi yake dubanta gami da kaɗa kai. "Ba na so Sumayya, kin sani. Ko ya kike Sumayya, haka nake son ki. Son ki so ne na fi sabilillahi cikin zuciyata, ba don wani abu ba da kike da shi ko kika rasa shi ba." Ba ta buƙatar ita ma ba ta ransa, saboda haka ta saki murmushi, sannan ta saki murmushi ta sanya hannunta da kanta ta goge hawayenta. Sosai Fa'iza ta soma tsiro da tsirfa kala-kala. Gobe ta ce wannan, jibi ta ce wancan. Da fari Sumayya na ƙoƙarin yi mata, Muktar na fuskantar hakan ya ce bai yarda ta sake hidimta mata ba kan komai. Idan tana so ta tashi da kanta ta girka. Nan ma ya fuskanci an shiga babin ɓarna da almubazzaranci, shi ma ya soke ya ce ta ci duk abin da aka dafa ko ta haƙura. Sosai abin ya ƙona mata rai. Duk yadda ta so samu ya ƙi samuwa. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya cikin shirin Duniyar Marubuta, inda muke tsaka da karanta muku littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. Sai a tara a wani lokacin idan Allah ya kai mu. A madadin Lami Sumayya Murtala da ni Aisha Badamasi Ahmad da na karanta shirin ya zo gare ku. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.